ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Hakika ba don Hamza yana ɗana ba da sai na mashi hukuma kan wannan gabatarwa wanda shi ya san ba da su irinta.
Allah. Allah akbar.
Amma dai kyakkyawan zatonsa ga babansa ba za a hana shi ba.
Gaskiya dai. Allahu akbar.
Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya ba mu ladar ɗan abin da muke yi, ya yafe mana kurakuran da muke yi, ya ɗaukaka mu fiye da aikin mu, fiye da tunanin mu, fiye da tunanin mutane a kanmu.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya sa mu cikin magadan gidan aljanna wayanda Allah ya faɗa a farkon suratul mu'minun, ya ce ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun.
Amin.
Bayan haka na yi farin ciki da samun damar ziyartar wannan masallaci na wannan dattijon arziki wanda nake jin labarinsa lokaci mai tsawo, amma watakila Allah bai taɓa haɗa mu fuska da fuska ba sai yau. Na yi farin ciki a irin wannan dare wanda shi ne dare na tara a cikin watan Muharram, wanda da gare shi kuma za mu fara tasu'a, daga ita kuma sai Ashura. A cikin wannan wata mai albarka na Muharram, wanda yana daga cikin watanni guda huɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ware su, ya kira su ashhurul hurum, minha arba'atun hurum, masu daraja, masu alfarma, waɗanda ibada a cikinsu tana da ƙwari, tana da kadari, tana da albarka, tana da ƙarin lada. Rayar da mu da Allah ya a irin wannan wata da irin wannan darare da irin wannan lokuta, to alfarma ce ta Ubangiji gare mu, wadda godiyar ta gare mu ita ce mu ci moriyar garaɓasar da ke ciki, mu yawaita aikin ibada. Ina roƙon Allah ɗauke sarki ya sanya wannan takaitaccen zama da za mu yi a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Ina roƙon Allah yadda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci gida na Allah, Allah ya haɗa mu a gidan daraja, gidan alfarma, gidan albarka, gidan aljanna, tare da annabawa da manzanni da shuhada da salihai.
Amin.
Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Da yaro yin magana cewa yana son gabatar da nasiha, na yi tunanin wani takaitaccen hadisi ne za mu iya kawowa mu yi sharhinsa, mu fa'idantu da wasu darussa da ke cikinsa. Hadisai biyu uku sun faɗo mun a rai, amma dai ko da muka idar da sallah na yi matsaya cewa zan karanta mana hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Imamu Muslim ya rawaito a cikin mafi ingancin littafai a duniya bayan Qur'ani da Sahih Bukhari, shi da Sahih Muslim. Hadisin ya zo ta hannun Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda shi kuma shine sarkin malaman hadisi na duniya gaba ɗaya. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi certificate cewa ba wanda yake faɗan sanin hadisi kamar sa. Akwai tambayar da ya taɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce masa: kuntu azunnu an la yas'alani ahadun hadha qablak. Daman na san ba wanda zai riga ne tambayar wannan, ba wanda zai riga kai wannan tambaya, za ka riga kowa yin wannan tambaya mai amfani. Abu Huraira radiyallahu anhu, kafin mu je ga hadisin sai yana da kyau shi ma mu san wani abu game da shi, domin yana cikin sadatul muslimin, yana cikin jagororin musulmi na farko waɗanda son su ibada ne, sanin su ilimi ne, kuma rashin sanin su ya sa ana karkata ga wasu waɗanda suke cin mutuncinsu, Suke sukar su. Duk mutumin da ya kai irin matsayin Abu Huraira, to akwai waɗanda da gangan suke cin zarafinsa don me? Don su wargaza ilimin da ya kawo ma al'umma. Abu Huraira bai daɗe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar yadda daɗe wanda su Abubakar da Umar da su Khalid suka yi. A'a, ya Khalid ma bai daɗe kamar yadda irin su Talha da Zubairu da Usman suka yi ba. A'a, ya zo ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai suka yi amfani da wannan dama masu suka suna ta ɗan lokaci kaɗan ya zauna tare da Annabi, ya ta kowa kawo hadisi, wannan ya kamata a tuhume shi. Ba su yi la'akari da irin kusancin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma dai cewa bai daɗe tare da Annabi, wannan shay'un nisbi, is a related term. Cewa baka daɗe wace irin daɗewa? Duk jami'ar da ka je duniya ka shekaru ana baka digiri ba baka. To shekarar sa 4 tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai in ka je digiri akwai semester break, akwai mid semester break, akwai weekend baka zuwa. Wata rana ma kawai kana off gaba ɗaya, baka lecture ko ɗaya. Wata rana awa 2 kaɗai gare ka. Shi duk tsawon shekara 4 nan tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ga ya rabu da manzo Allah, manzo Allah na tare da iyalinsa. Amma duk inda manzo Allah ya sa kafa, Abu Hurairah na tare da shi. Duk inda manzo Allah ya dawo, yana nan dawowa tare da Abu Hurairah. Idan manzo Allah na masallaci, Abu Hurairah na masallaci. Idan manzo Allah yana gona, manzo Allah yana iya Abu Hurairah na gona. Idan manzo Allah ya ce jihadi, Abu Hurairah ya ce jihadi. Idan ya je karɓa gayyata ta walima, Abu Hurairah na tare da shi. Idan ya je sulhun aure, duk abin inda Annabi ya taka kafarsa tare da Abu Hurairah. Tare da haka sai Allah ya bashi wata karama, wata baiwa wanda ba kowa yake da ita ba ko a cikin sahabbai. Domin bai ɓoye bai faɗa, ya ce ni wallahi asali takwali ne. Kun san takwali ko? Shi ne wanda a faɗi a maimaita bai yankewa, bai gane ba. A aji ana samun wannan. Ko ba ka? Ya ce to amma sai na kai ƙara gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya Rasulullah, kana faɗin ilimi mai yawa. Shiga yake tana yana fita tana ba na riƙewa. Sallallahu alaihi wasallama da karimcin sai ce to shimfiɗa mayafi. Sai ya shimfiɗa, ya ce sai manzo Allah ya mun addu'a, sai ce to ka je ki sai mai haka. Ya ce to wallahi daga ran nan ba a taɓa faɗa min magana ta shiga da tafiya kuma.
Allah.
Shi duk abin da na ji na riƙe. Shi yasa akwai lokacin da Abu Hurairah da gangan ki mutane ƙalubale. Yakan ce yanzu don Allah, tsakani da Allah, ba wannan sallar ta magriba da aka yi ba, sallar asuba ta yau, in aka ce mai liman ya karanta cikin mu nawa ne za su ji? Wannan ma da muka gama, watakila don suna wasu ayoyi na musamman ne wa ibadur Rahman ko wani ma ko sai da na faɗa sannan ya tuna.
Gaskiya.
To amma aka ce mai liman ya karanta inda kai sallar asuba yau. To Abu Hurairah yakan ce ba rawar haka irin wannan rana mai liman ya karanta a wannan masallaci a sallar magriba. Har limamin ya manta sai ce ai baka manta ba, ka ɗauko daga wuri kaza ne ka zure kaza a raka ta duka ɗauko. Ya ce kai duk abin da gaji daga radda Annabi ya wannan da wala sai manta. Karamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko banda haka sai Allah ta'ala da yake yana son ya tanadin sa a matsayin wanda zai ɗauko mana ilimi, sai ya bar shi a cikin wani yanayi na talauci. Tsawon rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah na cikin talauci. Wani lokaci wadata na ɗauke hankali, tana sa shagulgula, ka gama da wannan fayil ka shiga wannan. To amma shi lokacin ba abin da yake so illa yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in an kawo dan wani dabino a yan masa, in an kawo ta sadaka shi ma a bashi. Karatun da ake shi kuma shi kawai ke ɗauka. Ya yana cikin ashabu suffa, wasu mutane da suka zauna wannan dandamali yana nan arewa da kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana kallon alƙibla, idan ka hau dandamalin zaka kalli kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗakin nan Aisha. Wannan ɗan dandamali ana kiransa suffa. Talakawa waɗanda ba su da wata sana'a ga lokacin su suke zama wani Abu Hurairah yana cikin su. Sai yunwa ta dame shi, ta dame shi. Ka shigo masallaci kai sallah, sai ka fita sai ya bi ka, sai ka kusa kai gidanka sai ya bi ka, ce wallahi wallahi wata fatawa nake so maka. Shi bai iya ta ka yan mun abinci, amma yana so ka fahimci yanayin da kake ciki, in kan ɗan kunu a jigila ya masa. To a wannan yanayin sai Allah ta'ala ya sa kwakwalwarsa tana kwashe duk karatun da ake. Baka a shekarar nan 4 da ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisan da ba wani mahaluki da ya rawaito su. Kun san ko hadisai nawa ne? Hadisai 5,374. 5,374. Kaga duniyar Ahlus sunna.
A duniyar Shi'a, Shi'a suke zagin Abu Huraira, suna cewa ya akwai hadisai da yawa. A duniyar su akwai irin su Jabiru Ju'fi, irin su Abu Basir, wanda bai yi ko wata ɗaya da Ja'far Sadiq ba, amma yana da hadisai sama da 40,000 da ya ruwaito daga Ja'far Sadiq. Amma kuma mai wannan shi yake zuwa ya zagi Abu Huraira ya ce dan bai rawaito hadisai 5,374. Yana jin ko gida Alhaji Sani Zangon Daura ka zauna kai wata 4, abin da za ka faɗa ba zai kasa 500 zuwa 1,000 ba, ko ba haka ba? Domin musamman kai la'akari da matsalar sa ba fa sai ya yi magana ba. Kalar rigar da ya sa ka rawaito hadisi, abincin da ya ci ka rawaito hadisi, yadda yake tafiya ka faɗa hadisi, duk wanda ya shigo suka yi wata magana in ka rawaito hadisi, in an masa fatawa amsar da ya bayar hadisi ce. Haka ne ko ba haka ba? To duk in ka tattara wannan, kaga ba wani abin mamaki ba da Abu Hurairah ya rawaito dan hadisi. Shi yasa malamai suka ce Abu Hurairah bai keɓanta da hadisai ba, amma ijtama'a fihi ma tafarraqa inda al-akharin. Abinda wasu suka tattara daban-daban shi ya haɗa wuri guda. A ce ilimin da wurin yake wurin shugaba Balala, da wanda yake wurin sakatare Malam Kabiru Gombe, da wanda yake wurin Malam Abubakar Giro Argungu, da wanda yake wurin Malam Yakubu Musa Katsina, da wanda yake wurin Malam da Malam, duk gaba ɗaya Malam Hamza Allah ya tara masa su.
Ya shiga.
Kaga wannan bai nuna wai shi ya wai a'a, yana da ilimin wannan. So in Abu Hurairah ya rawaita hadisi zaka isko Jabir ma ya rawaito shi. Shi kuma wani hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito shi. Shi kuma wani hadisin Nana Aisha ta rawaito shi. Kun fahimta? So ba wani sabon ilimi ya zo mu duniya da shi ba. Abinda akwai shi a wurin mutane da wuri ya rarraba, shi kuma zo ya tattara a wurinsa. Saboda kai yau in kana nan da azahar, gobe da al'asar baka nan. Shi ko wannan anjima da magriba baya. Shi ko kowane lokaci yana nan. So yanzu dai mu dakatar da magana kan Abu Hurairah, mu ji wani hadisi ne ya rawaito muna cikin Sahih Muslim wanda muke so mu ɗauki darasi gare shi.
A cikakken sunansa.
Sunansa Abdurrahman ibn Sakhar.
Musa
Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi.
Na'am.
Abu Huraira ba ingantacciyar waya bace, amma dai malamai na ce yana kiwon mage ne, manzo Allah ya sa masa wannan suna. To kaga ba abu ne ba dole ne sa masa wannan ba. Balarabe yana kinaya biyan ne su. Don misali yanzu ga Abubakar, baban budurwa, kaga kinaya ce, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Abu Hafs, wasu sun ce kan Hafsa ne, wasu sun ce Hafs daban Hafsa daban, naka baban zaki. So wurin suna irin wannan kinaya wanda bai haifa kuma ana musu kinaya. Nana Aisha na ce mata Ummu Abdullah, ko bari bata ko bata wata bata ta yi, amma ana kira ta Ummu Abdullah. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz wa la taqul law anni fa'altu kana kaza walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Jumloli ne guda bakwai takaitattu, amma ilimin da ke tattare da su yana da yawa. Wannan shi ke kira jawami'ul kalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yana cewa ala inni utitu jawami'al kalim wa ikhtusira li al-kalam ikhtisara. Allah ya bani haɗaɗɗun maganganu. Jumla ce takaitacciya annabi zai yi, amma in za a shirya ta za a ɗau dogon lokaci. In za a rubuta littafi a kanta, za a rubuta babban littafi akan takaitacciyar magana. To ana annabi sallallahu alaihi wasallam yana mana bayani, yana mana nasiha, yana mana wasici. Yana ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun. Mu'mini mai ƙarfi ya fi alkhairi, wa habbu ila Allah, kuma ya fi zama soyayya a wurin Allah, ya fi soyuwa a wurin Allah min al-mu'min al-dha'if, daga mu'mini mai rauni. Sai ce ihris ala ma yanfa'uka wa fi kullin khair. Kowannen suna da alkhairi, da mumini mai ƙarfi da mumini mai rauni, in dai akwai imani to akwai alkhairi. Ihris ala ma yanfa'uka, ka dage wajen neman abin da zai amfane ka. Wasta'in billah, kar ka dogara ga neman ka, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kar ka zan kasalalle, tashi ka nemi na kanka. Wala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. Cikin ƙoƙarin da kake in matsala ta faru, kar ka ce ka da na yi haka, da an yi haka. Walakin kul qaddara Allah, duk abin da ya faru ka ce haka Allah ya nufa, amma sha'a fa'ala, abin da Allah ya so shi ke aikata. Kamar da nace in muka bi wannan hadisi daga gobinsa akwai ilimi mai yawa a cikinsa, cewa al-mu'minu kawai mu'mini mai ƙarfi, wani mu'mini mai ƙarfi.
Akwai mumini mai ƙarfin imani wanda imanin sa ya zarce na wani, kamar yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu imanin sa ya zarce na kowa. An bincika ba a ga wani aiki da Abubakar ya sauran sahabbai. Duk tilawar da yake su Aliyu suna yin ta. In an je jihadi ƙoƙarin da yake Khalid yana yin sa. In sadaka da kuɗi da yake Usman yana yin sa. Sallan dare in yana yi duk sahabbai ma suna sallan dare. Walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Cikin zuciyarsa yake ɗauki da wani imani da wata yarda da Allah wanda ta zarce da sauran mutane. Dubi yadda ya yi da Sayyidina Umar lokacin da imanin Umar ya so ya girgiza. Saboda imanin Umar bai kai nasa ba. Lokacin da aka zo Hudaybiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina ya kwanta ya yi bacci, ya yi mafarkin ya zo Makka da shi da sahabbai sun yi umra, wasu na aski wasu na rage gashi. Aka waye gari ya labarta musu. Mafarkin annaba gaskiya ne ko ƙarya ne? Sai ce to shi kenan jama'a mu shirya mu je mai umra. Suka shirya, abin da kowa ya ɗauka shine takobi. Alama ta cewa kawai security na hanya ake ne, ba yaƙar wasu za yi ba. Domin in za a yaƙi banda takobi akwai garkuwa, akwai silke, akwai wannan, akwai wancan, akwai abubuwa da yawa. Suka zo ba shirin yaƙi. Sun kai su 1,400 suka raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka yi harama a Zulhulaifa. Labbaik Allahumma labbaik. Suka yi tafiyar kwana 8. Rana ta 9 suka iso Madina, suka iso Makka. Suka tsaya bakin Hudaybiya, bakin gari. Sallallahu alaihi wasallam ya kira Umar. Yace ka je ka faɗa mutanen Makka na zo umra zan yi, ban zo da fitina ba. Saboda ana lokacin yaƙi. Sai da Umar ya ce ya Rasulullah, umarni ne kai tsaye in tafi koko akwai shawara? Ya ce akwai shawara mana. Ya ce to kai Usman, ni ka gani na akwai matsala tsakanin da gidaje da yawa, na tafi da waya in baro ba a fitina ba, kuma kai ba fitina ka zo yi ba. Ya ce a ba Usman saboda attajiri ne ɗan kasuwa mai kyautata wa mutane, yana da hulɗoɗi masu kyau da jama'a.
Mm.
Sai ya tura sai na Usman. Usman ya je faɗa musu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kuma umra zai yi, girma ɗakin Allah ya koma, ba yake zo yi. Suka ce wa ya bashi izini? Ya ce ɗan gari ne ba, shi ma nan maka ya kai shi, iyayensa da kakanninsa ‘yan Maka ne. Suka ce ai kora su muka yi. Don haka bai isa ya shigo ba izini, amma dai kai saboda kirkin ka da dattakunka in kana so ka je ka yi rabe. Ce ni na isa in yi dawafi manzo Allah ne ba. Yayin jinkiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai ya ce me ake ciki? Aka fara rabe rabe, aka ce ana jin an kashe Usman. Sai ce wallahi in sun kashe Usman ba zan bar Makka ba sai na yaƙe su. To akan wannan mutane da suka yi kowa yana baya, wannan ita ke kira ne bai'atul Ridwan. Nan ne Allah ta'ala ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai lokacin da suke maka baya ƙarƙashin bishiyar nan. Allah ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san irin abin da ke cikin zukatansu. Ka tambayi dan shi a menene Allah sai da zukatansu? Munafici ne? Imani. Fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar musu da nutsuwa, wa asabahum fathan qariba, Allah ya ba su buɗi na kusa. Saboda haka sai aka yi sulhu. Mutanen Makka suka aiko da delegates a zo a tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah in ya tashi taguwarsa, kun san taguwa? Da ce kai ka san taguwa, kamar yara su bani amsa. Raƙuma mace ita ce taguwa. Yawwa. In ya tashi taguwar sai nufi Makka sai ta durƙushe. In ya juyar da ita Madina sai ta zura da gudu. Sai ce habasa ha habisul fi. To ina ga abin da ya hana giwa gudu shi ya hana ta gudu, haka akwai fitina. To nan ne maza da sun ce idan suka zo duk abin da suka bani na sulhu zan yarda da shi, don ba zan yarda a yi tashi hankali tun da na fahimci tashi hankali matsala ne. To da suka zo sai suka ce to abu na farko dai ba mai yadda ka yi umra ba, don ba da izinin mu ka baro Madina ba. Kana so duniya ta ji cewa ka zo ka yi umra da ka ga dama ka koma, wato ka zama wani abu kenan. Sai da izinin mu za ka zo, don haka ka koma ba dai za mu buga maka visa ka dawo. Manzo Allah ce na yarda. Nan sahabbai wannan ya kalli wannan ya kalli wannan, duk taron nan namu mu da muna iya tashi guda mu gama da su. Abu na biyu suka ce duk wanda ya musulunta daga Makka ya je Madina ka dawo da shi.
Ya musulunta ba, amma ka dawo shi mai masa azaba. Manzo Allah ce na yarda. Sahabbai hankalin su ya ƙara tashi. Na uku suka ce duk mutumin da daga Madina ya rige ce mai sun addinin ka ya zo maka ka ƙyale shi. Ku ji wannan rabon zalunci. Manzo Allah ce na yarda. To haka aka yi ta yi sulhu daidai, aka kawo abubuwa waɗanda gabaki ɗaya one sided, gefen Makka kawai, mushrikai kawai an da wasu. Manzo Allah ce na yarda, amma ciki ku rubuta cewa za mu daina yaƙi shekara 10. Shi ko kaje da ta sani ba ta, saboda addinin musulunci ba addinin fitina ba ne, kuma ana tashi hankali bai watsuwa. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ke so addinin ne ya isa ko ina da ko ina. To wannan shine buɗin da Allah ya bashi. Karɓar wannan sulhu ne ya sahabbai kowa ya haɗi ransa, ransu ya ɓaci. Sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa ya kwance haramarsa, za mu koma Madina. Suka ce manzo Allah, bayan mun yi harama mun yi kwana 9 muna ɗauke da harama, mu kwance mu koma? Ya ce ƙwarai ko babu komai. Sai kowa ya ƙi, saboda me? Suna jiran aya ta sauka ce don me ya haka, don suna ganin in shi ya yarda da wannan, Allah ba zai yarda da wannan ba. Ko sun ce bisa umarnin Allah yake. To a nan ne muka zo ga magana da nake so in kawo. Sai da na Umar ya zo ya suka manzo Allah ya ce ya manzo Allah, da mu ba mu muke kan gaskiya su suke kabbata ba? Ya ce haka ne. Ya ce ba kai ka gaya mana kayan mafarkin mun yi umra ba? Ya ce haka ne. Ya ce to don me za mu ɗaukar mu kan wulaƙanci addini? Manzo Allah ya kalle shi ya ce ba ka san cewa ni manzo Allah ne ba? Ya ce na sani. Ya ce to ba zan saba ma umarninsa ba, duk abin da ka ga na yi bisa umarnin Allah ne. Ya ce sannan da na ce maka na yi mafarkin mun yi umra, na ga maka bana? Ya ce to alƙawarin da Allah zai cika, mu koma. Umar wannan magana ba ta ishe shi ba, har yanzu yana jin bai gamsu ba. Sai wani Abubakar ya ce Abubakar, shin wai ba mu muke kan gaskiya suke kan ƙarya ba? Ya ce ƙwarai. Ya ce ba manzo Allah ya gaya mana ya mafarkin za mu zo mun zo mun umra? Ya ce shi ya gaya mana. Ya ce to don me za mu ɗauka maka wulaƙanci a addini? Yana so ya mobilizing mutane a dawo wani manzo Allah a canza masa ra'ayi. Dan ne Abubakar ya ce masa baka san cewa shi manzon Allah ne ba? Ya ce na sani. Ya ce to ka tabbata bai saba umarninsa. Ya ce da ya ce maka ya ga mun yi umra, ya gaya maka bana? Ya ce to ka bari mu tafi, wannan mafarkin nasa sai ya tabbata wata rana. Ka bar su haɗa baki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarfin imani. Shi yasa lokacin da aka zo ana cewa to yau kan ya ɓaro ta, ya ce har sama ya je, ya je Baitul Maqdis, ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ya je Sidratul Muntaha, yau ƙarya ta ƙare. Sai aka je aka zura duba kai su Abubakar, aka ce kaji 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 abin da ya ce. Sai ce in kana qala faqad sadaqa. In dai shi ya faɗa wallahi gaskiya ne. Ba sai da ko ƙarya kuke masa, amma in dai shi ya faɗa tun bai jika bakin sa ba. To mummuni mai ƙarfi shine wanda a ransa ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, kuma ba ya gita ma umarnin manzon Allah, ba ya gita ma umarnin Allah. Wannan mumini ya fi ƙarfi. Sannan akwai muminin da ƙarfinsa ta fuskar ilimi ne, ya san Allah fiye da sauran mutane, ya san abin da Allah ke so fiye da sauran mutane, ya san abin da Allah baya so fiye da sauran mutane. Wannan ta fuskar yana da ƙarfin ilimi wanda ya sauran mutane, wataƙila ma yana karantar da mutane ilimin nasa. Akwai muminin da mulki Allah ya bashi sai ta mutane kwari ta nan, sai yana amfani da mulkinsa, yana amfani da ikonsa, yana amfani da ƙarfin faɗarsa a ji don ya taimaki addinin musulunci. Shi yasa da su yi rinka bibiyar irin su farkon musulunci yana so su musulunta, saboda da yawa in shugaba ya karɓi gaskiya sai ga talaka sun karɓa. Yanzu nan kana zuwa wurin wa'azin maguzawa sai ka tarar da gari kana shekara 2 uku kana wa'azi, kullum a samu mutum uku, mutum uku. Ranar da mai garin ya ce ya musulunta, sai da duk gari gaba ɗaya musulunta. Wannan shi yasa da Abdullahi bin Maktum makaho ya zo yana son ya ji wa'azi ga manzo Allah, manzo Allah ya shigaltu da su Walid ibn Utba da sauransu. Allah ya ce masa abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Allah ya ce ka fita batun wa'annan miya kama wannan da ka gani. Shi kuma manzo Allah ya himmatu sai manyan sun karɓa. Wani ƙarfin sa ta fuskar kuɗi ne, yana amfani da kuɗin sa wajen taimakon addini, yana ƙoƙarin ya taimaki bayan Allah, yana ƙoƙarin ya taimaki addinin Allah, yana ƙoƙarin ya gina masallatai, yana ƙoƙarin ya gina rijiyoyi, yana ƙoƙarin ya inganta makarantu, yana amfani da kuɗin sa wajen taimakon addini, kamar yadda Sayyidina Usman ya yi, ya sayi rijiya wacce duk mutanen Madina sun sha wuyar Bayahudin da yake mallakar ta, Akan ruwa ya sayi ta mata sadaka saboda Allah. Kamar yadda aka tashi jihadi, Usman ɗan Affan shi kadai ya ɗauki nauyin runduna ta tafi yaƙin da Allah ya kira Jeshul Usra, bi sa'atil usra, yaƙin Tabuk. Yace duk wanda zai je ya aje komai nasa gida, komai za a waƙa aje ya dawo. Wani mummuni ya fi wani. To duk inda aka fika an fika. Al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Wannan yasa kar ka yadda ka fi mutane, saboda duk inda ka fi wani akwai kai ko wanda inda aka fi. Kar ka yi wasa da hankalin mutane, ka ɗauki cewa kai yau Allah ya kai ka wani matsayi inda kowa bai kai ka ba. Duk yadda ka kai akwai ɓangaren da ka fi wasu, akwai ɓangaren da wasu ka fi. A cikin wani littafi da na yi abokin fira, juz'i na biyu, na kawo a na ɗaya ma na kawo wani labari da kama da bari fara kawo muku da na tuno yanzu. Labarin wani kamfani na kera motoci. Wani ɗan kasuwa ne ya zo ya samu kamfani, na ji a Jamus, ya ce so ya kera masa mota samfuri iri kaza iri kaza, wato da ya masa wani in tawo shi kai ke irin. Yawwa, sai aka samu injiniyoyi suka zana, aka kama shi ya gani ya ce ya amince. Aka yi jinga ya ba da advance, aka kera mota, mota ta ya gayyato abokansa, aka zo aka tada mota jinji ko aka yi shiwa aka yi murna, mota ta yi kyau, duk ƙasar nan ba mai irin ta ba. Wurin a fita da ita sai aka fahimci lalle injiniyoyi sun yi kuskure, don ba su yi la'akari da ƙofar gareji ba. Saboda haka da inci ɗaya motar ta cira akan gareji. Ya za a yi mota ta fita? Sai injiniyan da yake panel beating sai ce ba matsala, kawai a tura a wuce da ita, a ba shi awa 5 zai gyara ya panel beating ya sake ya mai da ita yadda take. Kai ɗan kasuwa sai genge da kai yana ga yan halaka mota an lalata. Sai wanda yake mesin sai ce to shi a bari ya sassake ƙofar, in ya so bayan an fidda motar zai gyara ƙofar ta koma daidai. Shi kuma mai kamfani ya murtuke fuska, shi kuma daga nan masa ɓanna. To ya za a yi, ya za a yi, ga su duk ga mai kamfani, ga daraktoci, ga ɗan kasuwa, ga abokansa, aka rasa yadda za a yi. Can wani lebar irin masu ɗan gyara sharar na haka sai zai kusanci mai kamfani, sai haka daɗe na ga abin da kuke so, kana buƙatar shawara? Sai ce bismillah, da mai shawara ka? Ya ce ku rage iskar tayoyin mana sai ta ɗanyi ƙasa sai ku ja ta.
Allah.
Kaga wani lokacin ka ɗauka cewa shi ba kowa ne ba. To anan Allah wasu basir da bai baka.
Yawa shi ne. Ya shi ne.
To wani lokaci ko da mahaukaci, ko mahaukaci sai ka tarar da yana da tashi basira.
Kware ne.
Kila kun ji labarin mahaukacin Jega.
A'a, ba mu ji shi ba.
Jega kilomita 30 da kuke tsakanin Jega da birnin Kano. Amma kullum da safe sai ya tafi gidan sarkin Gwandu a birnin Kano sannan ya karɓi wani. Kullum.
Me yake karɓowa?
To ran nan
Me yake karɓowa?
karin kumallo ya ci abincin safe, breakfast.
To, na'am.
Ran nan ya tafi sarki bai fito ba. Yau yake ganin sarki, gobe yake ganin yunwa ta fara damunsa, idan sai fara juyawa. Ya ɗan je nan ya dawo nan. Bai ce ba kowa kala ba, kowa bai ce masa komai ba. Sai da aka kira azahar, sarkin Gwandu ya fito. Me ya ce? Sai ce birnin Kabi sai mai hankuri, ka ji yunwa har ka yi yunkuri, in kana daka har ka hito wuri, kuma ba mai yau ma ƙoƙari, sai sarkin Gwandu muzakkari, ko shi ko ya ci kamantuwa. Mahaukaci ne amma basirar waƙa ne iya tun kafin ya haukace tana nan tare da shi. To irin wannan ne labarin da na kawo a abin nan abokin tsira na ɗaya, labarin wato wani Farfesa ne da yake gadara da kansa. Farfesa, kusan ce Farfesa ɗan boko, to akwai matsala. Gani yake kowa bai sani. Ya zo ya shiga jirgin ruwa, aka karɓi kuɗaɗe, sai ce ina receipt.
Na yi.
Ba ƙauye yana fito ya ce me receipt? Ya ce takardar shaidar na biya kamar. Ce to wannan tambaye ka. Ya ce ni dole sai an bani takardar shaidar na biya kuɗin jirgin ruwa. Sai ce to an musu ba mu da wannan takarda. Sai ce to ka nemo takarda da biro ka rubuta min. Sai ce ai ban iya rubutu ba. Ka iya rubutu? Ka yi aikin banza a rayuwarka ta duniya.
To, zai rama.
Ashe ba kauye kai wannan magana ta yi maka zafi.
Eh.
Sai ƙyale sai da aka kai tsakiyar teku. Duk kauyawa ne ban da shi. Sai ce jama'a jirgin nan yana da matsala.
Fata kowa ya tsallake, kayan ku za su isa, kowa ya tsallake.
Kuma kowa ya iya.
Tsul tsul ko sai kowa ya tuba ya shiga ruwa aka yi ta yi wa. Sai zan daga shi sai Farfesa.
Ko shi kadai ne bai iya ba. Shi bai iya ba.
Daga shi sai Farfesa.
Yawwa.
Sai ce to Farfesa bismillah mana. Sai ce ai bai iya ruwa ba, ya ce abu iya ruwa kai aikin banza a rayuwarka ta duniya. Sai ya tsalle ya faɗa ruwa ya bashi. Abin da ake so a ce maka, kada ka ɗauka kafi wani, inda kafi wani kai ko akwai inda aka fi ka.
Iman. Iman.
Ko ba haka ba? Abin da ake so kowa ya gano wace ƙofa ce ta shiga sa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin aljanna, ya ce akwai ƙofar sallah, akwai ƙofar sadaka, akwai ƙofar Rayyan, ta ce ita ce ta masu azumi, akwai ƙofofi daban-daban. Sai da na Abubakar ya ce ya manzo Allah, to akwai wanda za a kira ta ƙofofi da yawa? Manzo Allah ya ce ai kai kowace ƙofa sai an kira ka. Don duk abin da aka yi na alkhairi Abubakar na yi. To wani har yanzu in ka ce masa wace ƙofa kake sa ka shiga aljanna bai sani ba. A rayuwarka ana so ya zan kana da wani aiki wanda ka tabbata baka da wata buƙata ta duniya cikin sa sai neman yardar Allah. Amma ya zama to da ikhlasi kake yin sa. Kamar yadda Ahmad ibn Miskin ya ba da labarin ikhlasinsa da Allah ta'ala ya ce shi. Ban sani ko ku taɓa jin wata huɗuba da na yi maganar Ahmad ibn Miskin shekaru wajen 100, shekara ta 800 da sha wajen huɗu ne abin ya faru. Yau shekara sama da 600 kenan da faruwa abu. Yana ba da labari ya ce wata rana a wata shekara ya ce na shiga wani hali da talauci da rashin abin hannuna wanda ya sa gidan da nake ciki da iyalai na ma sai da na sa shi kasuwa. Kaga dai talauci ya kare ke. Ya ce ina haka wata rana na fita ko karin kumallo babu gidana. Na bar yara suna jin yunwa. Sai na haɗu da wani abokina, sai na koka masa halin da nake ciki. Sai sa hannunsa a wata jaka, sai ɗauko gurasa guda biyu. A tsakaninsu an shafa madara an sa zuma. Aka suranta yadda yawunsa suna zuba yana so ya ci ko? Amma sai ya tuna iyalansa. Baka sai ya juya ya kama hanyar gida don ya ba iyalinsa. Kafin ya kai gida sai ya gamu da wata mata. Ita kuma tana ɗauke da yaro ƙarami. Sai ta tsaye da shi ta ce wannan bawa Allah ka dubi Allah ka taimake ni. Wallahi ba ni da gaba ba ni da baya ban da kowa sai Allah. Wannan yaron da ka gan shi maraya ne ba mu da abinci. Ya ce ko da ya kalli yaro sai yaron gaba ɗaya idanunsa na kan gurasa. Sai ya kalli yaro shi ko ya tuna nashi yaron a gida. Can sai wata zuciya ta ce masa ka bashi Allah zai baka. Sai ɗauka ya miƙa mata ya ce shi ki ba yaro. Ya ce sai ta fashe da kuka sai ga hawaye na zuba ga idanun. Ya ce ni kuma na wuce na tasar ma gida bakin ciki na yana damuna. Kafin na kai gida sai na haɗu da wani. Sai ce Ahmad kana ina? Ga baƙi can suna jiran ka tun ɗazu a gida. Ya ce baƙi ni a gida na? Ce la haula wala quwwata illa billah. Ce wallahi in ban da ruwan rijiya komai babu a gida. Ce bai zan ba baƙi. Dan haka ya ce sai ne ta muhawara in je kar in je in je. Ya ce kawai sai na gani ƙofar gida. Akwai har zuciya ta ce masa kai ka gudu ka bar gari. Ashe da ya gudu ya bar arziki. Ko da ya zo sai ga jerin raƙuma ɗauke da kayayyaki. Da nake ya ce su wannan fatake ba su ga wurin sauka ba sai gidana wa ya turo su? Ya zo gaisa da dattijo. Ya ce kai ne Ahmad ɗin Miskin? Ya ce eh. Ya ce ina babanka? Ya ce ina. Ce babana shekara 30 yanzu da rasuwarsa. Ce ina ƴan uwanka? Ya ce ni kaɗai nake ba wanda ya bari ban da ni. Ce Allah sarki. Ce ko da na bar garin nan kana yaro ƙarami ni aminin mahaifinka mun yi kasuwanci tare kuma ya bani dirhami 500 ya ce in juya ribar da za a samu mu raba. Ya ce amma cikin ƙaddarar Allah suka salwanta. Ya ce a dalilin jin kunyar mahaifinka na bar Bagdad na koma Dimashq. Ya ce amma ina zuwa cikin ikon Allah sai mana fatahi ya mana buɗe kasuwanci ya kyau. Ya ce nan take na ware dirhamin sa 500 na sa masa kasuwanci. Ya ce duk abin da ka gani nan kayan mu.
Kayan ku.
Kayan ka ne.
Kayan
Shi kadai.
ne ba mu ga.
To yadda ya sa wancan matar kuka ina sa da shi ma sai ya ɗan taɓa hawaye murna ko ba alhasil inda labari yake shi ne ya ce to da ya karɓi wannan ya ce wallahi matar ko tuƙi in karɓa.
Eh, shi ma zai barke.
Ya ce to wallahi ni kuma sai da na sa aka nemo min matan nan dai mata shataran arziki.
Sannan na rinka ayyukan alkhairi. Duk abin da ake nema na lada za ka tarar da Ahmad ibn Miskin ya gaba. In masallaci ake so a gina, in bazawara ce take son taimako, in maraya ne ke son waye, in ko menene, mara lafiya, talakawa, duk aikin alkhairi ne. Ya ce to ana haka wata rana sai shi ya so ya samu sa'a ta. Sai shi ya fara gwada min, to yanzu mala'iku suna da wani rubuta mini lada kuwa? Ai ya kamata ce littafi na ya cika.
La ilaha
Ai ko shi ɗaya sai samu sa'a suka ba. Ya ce to sai Allah ya so ni da rahama, sai na kwanta na yi mafarki. A cikin bacci sai Allah ya gwada min mai tashin kiyama. Sai na ga mutane kowa yana ɗauke da kayansa. Ya ce wani kayansa kaɗan, wani kayansa da yawa. Ya ce wani kayansa juji ne zalla, wani ba sha, wani ma yana wari sai ka rufe hancinka. Ya ce to haka na bi layi na iso wurin awo, sai mala'iku suka ce na sauke kayana. Na sauke, sai aka ce to ina zunuban ka, ɗora su a nan. Sai na ɗora su ka dankara, suna da nauyi. Sai ka ce ɗora ladar. Ya ce haba, ina zuba ladar sai ta rinjaye ta yi ƙasa. Ina murna sai wani mala'ika ya taso ya ce kai, wannan kayan naka yana da matsala. Ya ce sai sa hannu ya ɗauko wani baƙin abu mai nauyin gaske. Ya ce wannan ya ce sai ya jefa da shi. Ya sake ɗauko wani, ya ce wannan lokacin ka kiyaye da mutane sannan ka ya jefa. Ya ce wannan yabon ka kake so a yi, ya je. Ya ce wallahi ka gaji ma duk aiki ne ya koma kamar auduga. Sannan ka sai zunubi ya rinjaya.
La ilaha illallah.
Sai na fashe da kuka. Sai wani mala'ika ya taso ya ce to Ahmad, ka zo awo, akwai kayanka da Allah ya ba mu ajiyar da baka zo da su ba. Ya sa hannu sai ya ɗauko gurasa. Gurasa ɗin ne ba wata ne. Ita sai aka ɗora, ya ce sai ta wani irin nauyi, duk aiki na ban ga abin da ya nauyin ba. Sai ta yunkura. Ya ce amma ina, zunubi ya rinjaye ta har yanzu. Ya ce sai na ƙara kuka. Sai wani mala'ika ya taso da ya kwalama. Ya ce to wannan shi ne last hope naka. Shi ne fatarka ta ƙarshe. In ka tsira wannan ne, in ka halaka shi ne. Menene? Ya ce hawayen matar nan ne Allah ya ce mu tattara mu aje maka wanda ka sata.
Allahu akbar.
Ya ce to haka aka zo aka rinka ɗiga. Ya ce in aka ɗiga sai ya yi ƙasa, in aka ɗiga sai can sai na ji mala'iku sun ce masha Allah ya tsallake.
Allah.
Ya ce ni ko sai na zabura da farka.
Mm.
Wa'azin da Allah ya masa a cikin wannan yana da wannan labarin na kawo shi cikin abokin fira na ɗaya. Darussan da ke cikin wannan suna ne, amma babban wanda ya dame ni a nan shine ƙarfin imaninka da ikhlasinka lokacin da za ka yi, da aikin da ya kamata ya zama shine ƙofar da kake sa ka shiga aljanna da ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. Duk mu'minin da yake da ƙarfi ta wata fuska ya fi wanda baya da ƙarfi ta wannan fuska. Sai ce wa fi kullin khair, amma kowanne yana da alkhairi. In dai kana mu'mini ba a rasa alkhairi tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafruku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha ukhra. Kada mu'mini ya zauna da mu'mina yana kyamarta don wani hali nata. Idan akwai halinta da baka so, akwai halayen kirki a tare da ita. So duk mutum in ka zauna da shi, abin da ake so ka kalli ina ne jawanibul quwwa, ina ne strength nasa yake, ina ne jawanibul da'f, ina ne weakness nasa yake. Sai ka dubi opportunities da kake da su game da shi, ka dubi threats, wato kalubalen da kai, ka dubi damammakin da kake da su na amfanuwa da shi, ka dubi wani irin ƙalubale ke hana ka amfanuwa da shi, sai ka zauna da kowa lafiya. Yasa malaman admin sun ɗauki wannan tsari, shi suke cewa SWOT analysis: strength, weaknesses, opportunities and threats. So in ka zauna da kowa a haka kana kallon su ce akwai inda yake da amfani, akwai inda kai kake da amfani, akwai inda za ku ƙari juna, to za ka zauna lafiya da mutane. To kuma ko addinin ka za ka samu zaman lafiya. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'uk. Duk abin da ke amfanin ka kai ƙoƙari ka same shi. Idan da ƙarfin jikinka ne ka sa ƙarfin jiki, idan da bakinka ne ka sa baki. Yanzu wannan karatun da nake muku ai jari ne, Allah ya karɓa wannan darasi, ba ku san abin da zan samu ba, saboda na faɗi alƙur'ani, na faɗi hadisi, na faɗi labari don ku gane. Haka ne kuma in wanda za ka sa aljihunka ne kuma ka sa aljihunka, in wanda za ka taka kafarka ne ka tafi kuma ka taka.
Mm.
Ku dubi Annabi Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo Madiyan, ya shigo bai san kowa a garin ba, فوجد فيها امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟
قالت لا.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل وقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Sai tarar da mutane sun taru ana ɗibar ruwa a rijiya. Iga wasu ‘yan mata biyu gefe suna zaman su bayan Allah. Hankalinsa sai ya koma kasu ya aka yi kowa ana gwa masu ana gogoriwa ɗibar ruwa, su sun koma gefe. Sai na ce aka yi nisa ba ɗibar ruwa. Da suka ce la naski hatta yusdira ri'a, ba ma ya shiga ba masu maza da fitinu sai kowa ya gama sannan mu ɗiba. Wa abuna shekul kabir, kuma babanmu dattijo ne ba ya zuwa ɗibar wannan tsoho ne. A saka lahu sai ci ta ku kawo. Sai karɓi ababen da ɗiban ruwansu ya je nan take ɗeba musu ba a matsayin sa na namiji ya miƙa su ku tafi, ku tafi gida. Wannan aikin alkhairin da ya yi shi da ƙarfin jikinsa. Sun mata walla ila zilli wa qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya koma inuwa ya ce ya Allah, arzikin da ka saukan mun Allah ina da buƙatarsa. Yayi amanna tun da Allah ya tsaga bakinsa sai ya bashi abinci, amma ta ina abincin zai zo bai sani. Saboda haka ya Allah ina nan ina jiran arzikin nan naka. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Sai ga ɗaya daga cikin biyun nan ta dawo tana tafiya cikin jin nauyi a sakalin mace. Ta ce babana yana kiranka ya shayar da kai ya biya ka ladar abin da ka mana. Ashe abin da ke faruwa a nan ba ladar ce muradi ba, dan wannan ƙoƙarin da ya burge su, ashe shi ya samu mata bai sani. Wannan himma na farko ya tausaya, na biyu ya magana mai kyau, na uku ya taimaka. Ita kuma mace da mai abin da ke sa ta so ka burge ta. Ashe nan take ya burge yan mata. Haka da zuwa sai suka ce ma baba ya abati istajiru inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin. Baba wannan da ya shayar da mu ba wallahi mutumin kirki, ga ƙarfi ga amana, mutumin kirki ne. Haɗuwan farko ka ce mutumin kirki ne, sai ta kuje ku kira mini shi. To shine wannan ta kira shi, ta shiga gaba ta nuna mashi hanya. Sai ga tana tafiya iska yana kware zaninta, sai ce ki dawo baya na in na tafi, sai ki ce in yi dama ko in yi hagu.
الله أكبر.
To nan ta ƙara gane lallai shi wannan mutumin kirki. Ƙarshe da ya samu mata wacce yana tare da ita ya ɗan ware Allah ya kai shi inda ya bashi wahayi. So abin da nake so in ce, ihris alama yanfa, duk abin da ke amfani ka ka neman sa, abin da ke amfanin ka addininka, abin da ke amfanin ka ga duniyarka, abin da ke amfanin ka ga lafiyar jikinka, abin da ke amfanin ka ga tattalin arzikinka, abin da ke amfanin ka ga zamantakewar ka na jama'a, duk abin da mai amfanin ka ne annabi ya ce ihris alama yanfa, tashi ka nemi abin da ke amfani ka, wala ta'jaz, kar ka zan kasalalle, wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah.
واستعن بالله.
Ko da ka nema ka nema, ga sabbi ne can zai faɗa muku suwa ya fara neman arziki tare da su, kuma wani hali suke ciki yanzu. Sauran nema ba ya kawo samu. Da yawa za ka yi nema tare da mutum amma ya wuce ka ko ka wuce shi. Mun yi karatu tare da wasu a firamare, mun yi tare da wasu a sakandare, mun yi a kowace marhala. Wasu na nan sun wuce mu da nesa, wasu na nan sun kai suna hangen mu sama. To haka duniyar take. Saboda haka nemi taimakon Allah duk abin da kake so. Kar ka ɗauka dabara da za ta baka. Kai irin na Ƙaruna, innama utitu ala ilmin indi. A wannan kuɗi ko gara tara kuna tsawon haka wanda tara su. Ai ina da basira, ina da wayo, na yi kaza, irin kaza na abin ne. Alhalin wani ya yi fiye da yadda ya Allah ba shi ba. Arziki hannun Allah. Domin ma ilimin ne za ku zauna aji ɗaya da mutum, ya fi ka ilimi.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Kuna mataki ɗaya da mutum a aikin gwamnati ya samu auxiliary promotion sai kaga Allah ya ɗaga shi. Na san wani malamin makaranta JSS yake koyarwa, ƙaramin malami ne ko keke ba yana. Rana ɗaya Allah ya masa kwamishina.
Allah.
Daga kwamishina sai ka ji shi mataimakin gwamna. Haka Allah ta'ala ke mutum promotion yadda yake so. In ka ɗauko colleagues nashi abokan koyarwarsa, wani har yanzu bai kai deputy director ba.
Gaskiya.
Kila shi har ya kai gwamna yana da rabo ya wuce nan. Ko ka je shi minista bayan. So abubuwan hannun Allah suke. Baka duk abin da kake nema haɗa da neman taimakon Allah. Kar ka dogara da dabararka. Sai dai ce wala ta'jiz, kar ka san kasala ne. Ba abin da ba a so garaya irin kasala. Ka Ɗauka ma kanka ban iya yi. Da ka ce baka iya, an gama da kai. Kai tashi tsaye, sai Allah ya taimake ka. Duk abin da kake nema, sa himma, ka ɗauka cewa ba abin da bai yi wa a duniya sai wanda Allah ya kaddara. To cikin haka dole ne a game da kaddarori na Ubangiji. Shi na nan sai ce wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza. In wani abu ya zo ya same ka, kaddara ta hasarar kuɗi, kaddara ta hatsarin mota, kaddara ta ciwo, kaddara kowace iri, la taqul law anni fa'altu kana kai, wallahi tafi da sai da ni niyyar kai in yi ta, ashe gashi ko baka yi ta ba, abin da zai ci maka sai ya same ka. Akwai direban da ya taso daga Lagos, yana tuƙi da mota tiryan tiryan, lafiya da ana fira da shi. Ya zo ya wuce Ilorin, ya wuce duk inda ake wuce, sai da ya fito Kwantagora cikin Niger State, sai da kawo daidai wani ƙauye kawai sai stari ya kubce masa, sai ya fada gidan wani mutum. Mutum yana bacci a kan gadon, sai ya take shi da shi da matarsa, ƙarfe 3 na dare. To kaga wannan inda da rana ya fita tsallaka titi, mota ta buge shi, a ce ayya, yana zaman sai ya tashi, ko ba ka? To wannan a ɗakin da yake bacci ne Allah ya koro mota da za ta kashe shi. So in Allah ya hukunta abu, dole ne ya faru. Saboda haka imani, babban abin da zai taimaka maka da shi shine ya sa ka yarda da kaddarorin Allah, ya sauke maka su. Wanda bai san Allah ba sai ka ga, "Oh God, why me? Allah, yanzu ni kaɗai ka gani, duki na sauran jama'a." To so da yawa abin da ya same ka marasa daɗi akwai alkhairi a cikinsa. Shi yasa ba shi ke cewa wani ne ga Allah rayuwa. Akwai ciwon da zai zaunar da kai don kar ya baka damar tafiya ka cimma wata mugun kaddara. Akwai hasarar da za ta cin maka don ta hana ka neman wani abin da zai zama maka bala'i ko gobara ko annoba a cikin gida. Abubuwa da yawa. So shi yasa Allah ta ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Da yawa kuke kin abu, akwai alheri tare da shi. Da yawa kuke son abu, ba alkhairi ba ne. Ko addu'a kake kana roƙon Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ba ni, ka ce Allah yin alkhairi. Don akwai abin da Allah na iya baka amma zai cuce ka. Mace ce kake so ka aura, kuma Ubangiji na iya baka ita, sannan yana yiwuwa ma za ka ji daɗin zamantakewa da ita, amma an kaddara za ta haifi ɗan da zai kashe ubansa. Shi inda matar da baka daman ka aure ta da hana ka, wanne fi? Sai ka ba Allah zaɓi, ka yarda Ubangijinka ya sani fiye da kai. Shi yasa Allah sallallahu alaihi wasallam koya musu abbansa istikhara, kamar yadda yake koya musu Fatiha, ake koya musu in kana da buƙata ka tashi kai alwala kamar yadda zaka yi sallah, ka je kai sallah raka'a biyu, sannan a ƙarshen sallar ka ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdiru wa la aqdir wa ta'lamu wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أنه شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان. Allah abin da in alkhairi ne ka bani shi, ka haɗa da alkhairinsa, ka bani albarka a cikinsa, ka sauwaƙe mani shi. Allah idan sharri ne, Allah ka tunkuɗe mini shi, Allah ka kawo min abin da alkhairi, ka gamsar da ni da alkhairin, ka sa in yarda da shi. So ƴan uwa, ba abin da aka daɗi kamar imani. Shi yasa kowane mai tashi tsaye wajen gani ya inganta imaninsa. Yardarka da Allah, saninka da Allah, ba a samun imani sai ana karatu, ba a samun imani sai ana kusantar malami, ba a samun imani sai ana da'a, ana yin ayyuka na neman yardar Allah. Duk lokacin da ka saba ma Allah, imanin ka zai yi kasa. Duk lokacin da ka yi da'ar Allah, imanin ka zai yi sama. Kwatanta lokacin da kake zaune ana karanta bayan Qur'ani da lokacin da kake kasuwa ana hada-hada, yaushe ne ka fi jin imani? Kwatantar da sanda kuka kai jana'iza makabarta, kana ganin ga kowa nan kwakwance, ka tuna Allah sarki, nan aka aje wani, Allah sarki, ga kabarin wani can, ka tuna imaninka a wannan lokaci da lokacin da kuke gwamatsu da guggurin da neman duniya, yaushe ka fi imani? Su ayyukan da'a, lizimtar sallah cikin jama'a, yin sammako zuwa masallaci, yawaita azkar, samun damar karanta Qur'ani.
Ware kanka da daddare kai kanka hisabi. Yau shekara ta 50 duniya, ko yau shekara ta 45 duniya, ko yau shekara ta 63 duniya, me na yi a cikin shekarun nan? Wanne shekaru ne suka zama very bright, wanne suka zama dark? Waɗanne irin laifuffuka ne yanzu idan Allah ya tambaye ni su zan ji kunya magana? Waɗanne rayuka ne ina fatar lallai yanzu kam insha Allah na samu gafara Allah? Kai da kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Wannan na cikin manya-manyan abubuwan da ke saka ƙara imani. Sannan tadabburin maganar Allah. Duk da ake tafsirin Qur'ani, ka je ka kai kunnuwanka ka saurara. In kana da basira da zaka gane ayar Qur'ani sai ka kake karantawa, ka yi tadabburin maganar Allah, wannan ba kadai yake sa imani. To da wannan kalmomi nake roƙon Allah mulkin sarki ya sa ya mana imani a cikin zukatan, ya ƙarfafa mana shi har ya zan kamar dutsen Uhud a cikin zukatan.
Amin.
Allah ya bar mu da imanin mu har ƙarshen rayuwar, ya sa ƙarshen kalmar mu a duniya ta zama ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya haɗa mu a wannan wuri, Allah ya haɗa mu a Darus Salam tare da manzonsa da sahabbai da manya-manyan mutane masoyanmu wanda muke burin haɗuwa da su. Allah kada ya kama mu da laifuffukan mu. Allah ka yi mana afuwa don kai ne mai afuwa, kai mana gafara don kai ne mai gafara. Bukatun mu Allah ka san su, kowa buƙatar da ke cikin ransa Allah ka bashi alkhairinta, Allah ka kare shi daga sharrinta, Allah ka samu gama da duniya lafiya. Mai gida Allah ya ma rayuwa albarka, Allah ya ma zuriya albarka. Wannan masallaci da sauran ayyukan alkhairi duk da aka yi, Allah ya karɓa, Allah ya ba da ladar su, Allah ya yawaita mana wanda suke ƙoƙarin haɓaka addini da bunƙasa shi. Allah mana ƙarshe mai kyawu ya ɗaya mazuri'a mu gaba ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Fadar da Shekar Doktor, Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ba abin da za mu ce wa malam sai dai mu mai addu'a. Domin malam ya yi namijin ƙoƙari da ya ba mu lokaci a lokacin ma da ya riga ya gama gajiya.
Ba ruwa nake so ba, wani abin da gas can aka kawo ne. Ita ce.
Zan so malam ya amsa mana tambaya guda ɗaya. Sai a yi haƙuri da tambaya guda ɗaya kawai. Wannan tambayar shi ne, wa'annan kwanaki da muke ciki. Gobe insha Allah za a yi azumi na 9 ko? Sannan jibi insha Allah 10 na Ashura. To akwai bidiyoyi da ake yi. Wa'insu da yawa daga cikin mu san wa'annan bidiyoyin ba. Zan so malam ya gaya mana wannan bidiyoyin a taƙaice. Ba wai kada wa'azi mana kada mu cinye mana lokaci.
To, daman na ji tsoron in shiga wannan fagen ne, in shiga lokacin ku da sallah, kowa da uzurinsa da abin da yake buƙata, amma tun da an buƙata ba komai. Abin da yake sunna a Muharram shine yawaita ibada cikinsa, kuma musamman azumi. Duk watan Muharram ba wani lokacin da yake da falala da darajar azumi bayan Ramadan kamar sa. Abin da aka sunnanta a ranar Ashura kuma shine azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa ya haɗa da tasu'a. Duk wani abin da kuka sani na ibada da sunan Ashura in banda azumi bid'a ne. A duniyar mu ta sunna akwai bidiyoyi da yawa. Ga ai muna can sallar shara ko ba sallah bace. Ana cewa cika ciki, ba ranar cika ciki bace. Ana cewa a sa fararen kaya, ba ranar sa fararen kaya bace. Ana cewa a shafa kan maraya. Me ya jawo wannan? Ƙalubalantar 'yan shi'a waɗanda suka mayar da Ashura ranar damuwa da juyayi da alhini da bakin ciki. Saboda me? Wai saboda an kashe Sayyidina Hussein ibn Abi Talib ibn Ali ibn Abi Talib a ranar Ashura. To ni kan a fahimta ta, wanda aka kashe bisa zalunci yayin shahada, bakin ciki yake masa ko murna? Da ba sai suna bakin ciki, su sa baƙaƙen kaya, su mari fuska. Ina da wani clip a wayata, in kun gaji za ku yi ta dariya. Gwargwadon imanin ka, gwargwadon yadda za ka azabta kanka. Gobe nan za ku ji da yawa sun yi shahada, shahadan Ashura. To ga aikin hankali a ce ka kashe kanka saboda bakin cikin wani mutum da ya yi shahada shekara 1000 da suka wuce. Wannan aikin hankali ne? Ba aikin hankali ba ne.
To irin bidiyoyin da yan Shi'a suka zo da su, sai ka samu su jahilan Ahlus Sunna suka ce duk ƙarya ne, ai ranar ma ranar murna ce, ranar farin ciki ce, kuma ma duk wanda ya yalwata ma iyalansa a ran nan, ya ba su abinci suka yalwanta, Allah zai yalwata masa tsawon shekara. Wannan shirme ne. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi azumi, kai kuka ci a ci abinci. Amma shi Bahaushe da yake bai da matankaɗi da zai tankaɗe ko ya rairaye ya gane wanne ne hadisin gaskiya, wanne ne da ƙarya, sai ya haɗa duka biyu. Wunin Ashura sai ya azumi, da dare sai ya cika ciki. Wani dare Ashura ta wuce, domin Ashura wuni ne ba dare ba ne. Yanzu gobewar haka tasu'a ta wuce. So kaga Lailatul Qadr dare ne ko wuni ne?
Dare.
Ranar Arafa dare ne ko wuni ne? Ranar sallah dare ne ko wuni ne? Haka Ashura wuni ne ba dare ba ne. Saboda haka gobe tasu'a, jibi Ashura, abinda as-sunna shine azumi. Duk wani abin da ka zo da shi ba wannan ba, ko da ko shine lecture ne, in dai ba da manufar kai a wayar da mutane kai game da abin da suke ciki ba, da sunan dai girmama wannan ranar, to wannan bid'a ne a addini. So abin da shari'a ta zo da shi shine azumi, kuma azumin nan falala gare da daraja. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina fatar azumin Arafa ya kankare zunubin bara da na baɗi, ina fatar azumin Ashura ya kankare zunubin shekara. To kaga azumin awa 12, yiwuwar taka za ta fara ne daga wajen ƙarfe 1, ƙarfe 6:30 ka sha ruwa. Duk duka yunwar ka bata kai ta awa 6 ba, amma a kankare ma zunubin kwana 360. Wanda ya bar wannan garaɓasa ya sunansa? Hasararre, sakarai, wawa, duk abin da kake so ka kira shi. Promo ne. A ce kana awo, kana da ɗan jarinka, kullum za ka je ka sayo kwano 2 na gero ko kwano 2 na shinkafa naira 500 biyar, naira 1000 kenan ko? Sai aka ce ranar 10 ga watan Ashura gwamnatin tarayya ta ce kowane masallaci na unguwa a je a kai buhunan shinkafa, kowane buhu naira 150. Idan kana da dabara ya za ka yi? Banda wannan 1000 ta yau, sai ka je ka aro 3 to 5000 ka haɗa duka sai buhunan da ka aji, ko ba ka? Sai wani caji ba wana, kawai gobe zan sake sayan na naira 1000, kwano 2 naira 1000, yanzu ga buhu naira 150. Ka ce kuma yau kawai da ta wuce shi kenan babu. So ba karamar gara ba sa bacci Allah ta'ala ke mana duk wannan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da muke cikin al'ummar sa, shi kuma da gatancin da yake da shi da soyayya da ke tsakaninsa da Allah ɗauke sarki. Aka mai ƙoƙari mu ci riba wannan ranaku mai azumin su don mu samu gafara Allah. Shi asalin tasuwa ana so ne supplementary ne ga Ashura, saboda muna yi, Yahudu na yi, mushrikai na yi, sai Annabi ya ce to mu hada da tasuwa. Shi yasa su malamai suka ce in baka samu yin tasuwa ba, Ashura ka hada ta da hadu'a. Eh, wato rana mai bi mata. Wasu malamai suka ce in ma kana so kai ukun 9 da 10 da 11. To wasu suka ce ba mu yarda ba, tasu'a kaɗai Annabi ya faɗa, zaka ko kai 9 da 10 ko kai 10 kaɗai. To mu wannan shekara Allah ya kawo mana sauƙi, domin in muka yi tasu'a gobe Asabar, muka yi Ashura Lahadi, Litinin ita ce 11, kuma da ba ranar azumi. Mauludin Annabi muke ran Litinin kowane sati. Duk wanda yake azumin sati ran Litinin mauludin Annabi shine mauludi da sunna, ba na sharholiya da ciye-ciye da tande-tande da bukukuwa wanda daga shekara sai shekara, kowane sati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zalika yawmun wulidtu fihi wa yawma bu'istu fihi. Wannan rana ce da aka haife ni kuma a ran nan aka aiko ni, sannan ƙara da cewa kuma a ran nan ake kai ayyukan bayi. Saboda waɗannan dalilai uku ina azumi. Kaga shi kana iya azumtar Litinin don an haifi manzo Allah ran Litinin, amma don wata ibada da zaka kago ma kanka ba za a baka ladan ba saka kai.
Jazakumullahu khair.
Madalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To kai ka ce tambaya ɗaya ga ta biyu ta zo, mai kace? Ka ba da izini amsa masa.
Wala bai.
Eh?
To shi kenan.
Ka ba da izini sai amsa. To bismillah.
Bari.
Littafin nan malam da ka wallafa na abokin hira.
Abokin fira ya ƙare. In kun shirya buga in ba ku electronic copy ku sake buga.
Akwai kaddara ta riga fata.
Akwai na ɗaya, akwai na biyu. Eh, littattafai na Hausa suna da yawa. Na Larabci ma alhamdulillah.
Tabbas.
Kwanan nan an gama buga wani littafi na sharhin Izziya. Duk kusan Izziya ko? Na shekara 21 ina mata sharhi.
Allahu akbar.
Mujalladi ne babba sosai, shafi 1064. An buga a Masar, ni ma ban gan shi da idona ba. An dai aiko min, kai ma ka gan shi ko?
Na gan shi wala.
Ta WhatsApp.
Eh.
Yana nan tafi daga Masar insha Allah. Ina da sharhin alfiya ta Abdullahi Dan Fodiyo ta ilimin kimiyyar hadisi, Misbahur Rawi. Ina da Ta hakikin Aljami'ul Hawi, wanda ya tattara fatawoyi da ayyukan Mujaddadi Dan Fodiyo da mataimakansa da ayyuka da dama. Amma na Hausar dukkan su zaka iya samu su ta intanet galibi. Za ka iya samun da ka yi googling kawai, ko ka buga sunana ko ka buga sunan littafi, za ka samu. Akwai wani forum da ake kira Saidul Fawaid, wata babban maktaba ce. Duk malaman suna galibi na duniya suna sa littafan su a nan. In ka ji za ka ga littafai da yawa a ciki, da na larabcin da na Hausa gaba ɗaya.
Turanci.
Allah ya samu dace. To mai wutiri yin akwai ta uku ko babu?
Amin. To,
To mun tsaya ga shafa'i.
ba mai tambaya.
Shi kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bari mu ji in tana da alaƙa ko na.
Ba ta da alaƙa da wannan bayanin da ke, amma tambaya ta kan ƙarƙashin aya ta 61 cikin suratu Ali Imran, amma hada ka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata llahi. Kuma yadda manzo Allah ya buƙaci ainihin kiristocin Bani Najran, Bani Najran, na'am, kuma yadda Najran, na'am, da kamar yadda manzo Allah ya umarci, ya buƙaci wasu da su yi muƙabala da su, sai ba su asalin ansa masa ba. To kamar misali mutum ne yake ƙoƙarin kare wani abu wanda ya kasance bid'a ne, kai kuma kana ganin cewa wannan abun da yake ƙoƙarin yaɗawa ba wai shi kaɗai yake amfani da shi ba, sauran mutane suna amfanuwa, kamar suna fahimtar wannan abun, suna ɗaukar shi a matsayin addini. Kamar za ka iya fitowa misali ka nemi ku yi muƙabala da shi kamar yadda manzo Allah ya yi Kiristoci
Mubahala take suka ce.
Mubahala.
mubahala.
Ita muƙabala tana nufin tattaunawa, don muƙabala Hausa ce.
Mubahala, na'am. Na'am, mubahala.
Muƙabala a larabci da ke mata munazara, wato gani ga ka, in faɗa ka faɗa har a gane wa yake da hujja.
Na'am.
Wannan shari'a ta yarda da shi, amma dai in za a yi ta ce wajadilhum billati hiya ahsan, ko ba ka udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Amma mubahala ita ce ƙarshen abin da zai yi wa yi, kuma tana da hatsari.
Na'am.
Tana da hatsari saboda Allah baya da dole. Kana iya mubahala da mutum ya zan bisa ajalinka, in ka zo ka mutu, gaskiyar da kake tare da ita ka kashe ta. In mutane su ce baka da gaskiya shi sa ka mutu, alhalin bisa ajalinka ka mutu. Shi manzon Allah, Allah ya masa izini mubahala, kai kuwa zai maka izini? So tana da hatsari ƙwarai da gaske. Tana da hatsari. Kana iya yin ta kai a bisa gaskiya, amma kuma Ubangiji ya kaddaro maka wani abu, kila accident, daman an rubuta maka shi, sai ka je ka ci mai sai a ci rashin gaskiya ne, ka gaskiya ta ka kaga da kashe ta. So mubahala in ba da izinin Allah ba tana da hatsari.
Jazakumullahu khair. Malam.